Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
A cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu, birni da
Hamza Kano, ka sako kiɗi in zubo waƙa.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a kana aiki.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ga Umar Makosa, babban masoyinka.
Ana shari'a kana.
Kamar yadda kuka sani, lokacin da ake zaɓe ya yi alƙawulla har da cewa zai yi gyaran huska ga dukkan biranenmu har da nan Yawuri. To yau in Allah ya so, gashi ya aminta, ya ba da umarni kuma ya aiwatar. An shiga yarjejeniya tsakanin gwamnatin mu ta jihar Kebbi da kamfanin nan, babban kamfanin nan daga China mai suna John Howe. Insha Allahu za su zo su yi aiki na gina tituna da gyaran tituna guda huɗu a nan, waɗanda mai girma Sarkin Yawuri da kanshi ya ce ga waɗanda za a fara. Babanmu Sarkin Yawuri, barka da zuwa. Kowa da kowa da ya zo nan, barka da zuwa. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira mai martaba cikin iyawar shi da yardar shi ya zo domin ya ƙaddamar da fara aiki a nan Yawuri.
Muka je wurin mai girma gwamna don mu shiga tractor. Abin da na roƙa gare shi a lokacin shi ne hanyoyin da cikin garin Yalwa ba su da kyau. Ya ce ai ya sani kuma in Allah da za a yi wannan. To ga shi cikin ikon Allah ya cika alkawarinsa. Cika alkawari yana cikin halayen da ake so ga shugabanni, cika alkawari. To gwamna ya cika alkawarinsa. Ba nan kaɗai ba, za a yi wa'annan hanyoyin a Waro. An faɗa godiya ƙwarai. Gwamna ya dubi kukanmu, ya mana wa'annan, zai fara wa'annan abubuwa. Da kuma mai girma gwamna zai yi tafiya ne ƙasashen waje. Amma don shi ƙaddamar da wannan wurin ya nuna soyayya ga mutanen Yawuri da kuma girmama gare mu, sai ya ce ba shi zuwa waje sai ya zo nan ya ƙaddamar da wannan wurin. Saboda haka mun gode ƙwarai. Mai girma gwamna, ƙasan garin Yalwa yana bunƙasa ƙwarai. Wannan hanya na zuwa Kontagora da shi ne bypass. To yanzu wannan hanya ya raba garin Yalwa biyu, nan kudu da kuma nan yamma da gabas. To can kuma gabas ɗin nan babu hanyoyi, kuma babu ruwa, babu wuta. Muna fata muna roƙon mai girma gwamna zuwa gaba in za a sake yin wasu hanyoyi a tuna da wa'annan wuraren. Muna kuma godiya ga mai girma gwamna da duk abubuwan da ya cikin ɗan lokaci kaɗan, domin abubuwan da cikin ɗan lokaci kaɗan ya yi wanda aka shekara 8 da suka wuce. Lalle ba sha'anin tsaro ba, zaman lafiya shi ne komai. Kowace gwamnati babban aiki da na farko shi ne zaman lafiya. To saboda matakin da gwamna ɗauko, ga shi nan yanzu ƙasar Yawuri ana noma. Muna ma Allah godiya da kuma mai girma gwamna da ya nuna tausayi ga mutanensa da kuma riƙe amana.
Mai girma gwamna, lokacin da ka zo can, yan bandit suka zo na unguwan Zarumai, ka ga wani gada da ake yi. Wannan gadan kan Sani Bello, mutumin Kontagora, chairman na MEMC, shi ya yi shi kyauta. Wurin miliyan 400,000 ɗaya wannan gada ɗin. Kuma an kusa gamawa. Muna fata mai girma gwamna in ka dawo, ka zo wurin nan, kwamishinan nasu duk ya zama ga mutane masu son taimaka mutane su. Mai girma gwamna, ko da yaushe nukan ce ma 'yan siyasa, in sun zo wuri na nukan ce to yanzu za ku fara campaign. Ba campaign ɗin da yi kai ma mutane aiki sama da Allah. Shi ne babban campaign. In kai haka nan, Allah na tare da kai. Mai girma gwamna, ka fara campaign ɗin da taimakon mutane. Kuma in Allah ya yarda za ka samu nasara duk inda suka yi. Allah ba mu lafiya, mu zama lafiya. Allah ya yi jagora. Kuma duk mutane na yi godiya ƙwarai. Yanzu ga yanzu gwamnatin ka, mutanen Yawuri suna samun mukamai a board board. Sai a zo min takarda appointment a ce gwamna ya sa. Wannan kuma yana murna ƙwarai da sakataren gwamnati Tafida na, wanda ya nuna mutane sun zo su godiya. Da duk aka je wurin shi yana karɓar mutane hannu biyu, kuma yana taimakon su kamar yadda ya kamata. Kuma abin da ya kamata ya yi kenan. Ya san yana wakiltar mutane Yawuri. Most importantly, na ji cewa Tafida yana baka shawara na ƙwarai. To abin da ya kamata kenan. Allah ya jagora, Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya.
Kuma mai girma gwamna ya bukace mu da in faɗa mai martaba a gwada wurin da za a gina babban makaranta wadda ake cewa mega school, wanda yake ba da daɗewa ba shi kuma za a fara. Kuma mai girma gwamna ya ba da kwangilan gyara makarantun ne wanda ana nan ana yi yanzu. Kuma mai girma gwamna ya ba da damar mukamai da yawa waɗanda yake da ba mu taɓa samun su ba, Allah ya sa yanzu ga shi mun same su. Kuma babban muhimmin abu shine mai girma gwamna yana mutunta, yana girmama masarautarmu. Saboda haka nan muna gode Allah. Idan na ci gaba da magana za mu daɗe nan muna maganganu. Saboda haka nan muna gode Allah, Allah ya gwada mana ran da za a gama wannan ayyuka. Assalamu alaikum.
Mu yanzu alhamdulillah, mun kai ga zarumin sarki Audu, mai zo da tausayi ga talakan shi, mai share dukan hawayenmu ne. Muka to ƙasa ya wuri akwai girma. Wutar lantarki mun samu, ka bi gwamna kuma ka bi minista.
Za mu zo mu musu ayyuka na alheri. To ayyukan kamar yadda mai martaba ya faɗa, mun daɗe da fara su. Wannan ci gaba ne, kuma in Allah ya yarda ba nan za a tsaya ba. Tun da mai martaba ya yi alkawali kuma ya cika cewa zai goyi bayan mu bisa ga wannan tafiya, mu kuma in Allah so duk alƙawuran da muka ɗauka, in Allah ya yarda za mu cika su. Yadda muke jin daɗin wannan masarauta da kuma irin karimci da goyon baya da mai martaba da jama'a su suke ba mu, in Allah ya yarda har abin da ba mu yi alkawari ba, Allah so za mu kawo. An fara ayyuka na alheri a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Kuma kamar yadda na faɗa, mun zo mu yi ayyuka, mun zo a taimaka ma mutane a yi musu ayyuka na alheri. Wannan aikin ba shi ne na ɗaya ba, shi na biyu ba, ba ma shi ne na 10 ba. A wannan masarauta mun tsaya mun duba, mun ga irin goyon bayan da aka ba mu, shi yasa kowane naɗe-naɗen mukamai za mu yi ba za mu manta da masarautar mai martaba ba. An fara aiki a state capital na yin hanyoyi a cikin wannan masarautar. Wannan aikin da muka zo mu ƙaddamarsuwa na fara yin hanyoyi a cikin wannan masarautar, Ya inganta a cikin wannan masarautar. Mun ba da aiki a garin Ingaski na naira biliyan 1 da kusan biliyan 800. Mun tsaya mun duba, mai martaba, rekod ɗin da na sama a duk cikin Kebbi State, ba wata ƙaramar hukuma wanda ba a yi ma hanyoyi na cikin gari ba in ba Ingaski ba. Kuma muna ganin ba a yi ma Ingaski adalci ba. Shi yasa na ce ita ma da yake gwamnatocin da suka gabata ba a yi ba, amma saboda muna so a yi ma masarautarka da kuma mutane ka adalci, shi yasa muka ce a je su ma abin nan da ba a yi ba su ma a je a yi musu. A masarautar Zuru ita ma kanta ita ce kan layi, saboda mun taɓa masarautar Gwandu, yau Allah ya kaddari ga mu Yawuri. Inda za muna kuma nan gaba insha Allah masarautar Zuru. Su ma muna son wannan hanyar da ta gagari wasu gwamnatoci, ina son in jaddada wa mutanen ƙasar Yawuri Emirate cewa wannan gwamnatin tamu za ta yi musu hanya daga Kuku zuwa Zuru in Allah ya yarda. Mun fara magana da gwamnatin tarayya kuma mun yi nisa. Mun gaya musu cewa kamfanin da anka ba wannan hanyar baya iya wannan aiki. Saboda haka a zo a soke kwangilan nan, a ba gwamnatin jihar Kebbi ta yi wannan aikin. Kuma muna nan muna tattaunawa da gwamnati, kuma in Allah ya so za mu yi wannan hanyar. Ina son in jaddada ma mai martaba ita ma wannan hanyar ta Tawara Malando. Ita ma mun zauna da mutanen Federal Ministry of Works, kuma an sa kuɗin ta ita ma a cikin budget. Kuma in Allah ya so, ɗan kwangila ya alƙawarin zai dawo ya ci gaba da aiki. Za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ɗan kwangila ya dawo ya ci gaba da aikinsa. Masarautar Argungu ita kanta za a je a yi mata nata hanyoyi cikin gari insha Allah. Kowace masarauta ba za a manta da ita ba. Ba za mu kawo kuma in Allah ya yarda kowace masarauta za a taɓa a yi musu ayyukan da alheri. Daga ƙarshe, mai martaba, ina so in ƙara jaddada maka goyon bayan gwamnatin nan zuwa ga wannan masarautar taka. Mutanen wannan masarauta sun yi alkawa masarauta tana ɗaya daga cikin masarautun da za su mori wayannan ayyuka na alheri. SSG ya yi magana, Allah ya kaddari mun je mun samu gine-ginen makarantun ne wanda za a yi, wanda ake kira mega school. Kuma na ba da umarnin a zo nan Yawuri a samu filin da za a yi wannan makaranta, kuma in Allah ya so nan da sati 2 za a zo a fara aiki. Daga ƙarshe muna yi ma mai martaba fata alheri, kuma muna mutanen wannan masarauta fata alheri, kuma muna jinjina muku irin goyon bayan da kuke ba wannan gwamnati. Muna roƙon ku a ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya, kuma in Allah ya so za a yi ta ganin ayyuka na alheri da taimaka ma jama'a. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. State House of Assembly, the SSG member bringing the security to man all our volatile places in Yauri Emirate. And I want to assure the His Highness that we will do everything humanly possible to ensure that we maintain the peace and we maintain the tempo. Whatever it will take us as government to bring security of life and properties of Yauri Emirate and the entire people of the state, we bring developmental projects to Yauri people. We have awarded contract for the constructions of Rehabilitation and construction of primaries and secondary schools, including providing furnitures in our school in this emirate. And also, I want to assure His Highness that in the next 2 weeks, we will start construction of mega school in this emirate. And also, we are going to award the rehabilitations and the supply of equipment to our general hospitals and other mega hospitals in the state, including Yauri Emirate. Your Highness, the flag off, this is, like I said, this is just the beginning. We will make sure that we bring developmental project to this emirate. You have made promise to us, and you have fulfilled your own. And that is why we also start fulfilling our own. And I want to assure you that the Yauri Emirate will not regret voting APC and voting us and bring us into power. Finally, Your Highness, I want to inform you that the Wara Malando road that was being abandoned for years, we have discussed with the federal government through the Federal Ministry of Works, and after that, we will also look at other roads that were not being done by the previous administration. This administration will do everything possible to address the lingering issue of non-execution of, Your Highness, the Ministry of Information has brought a submission for the establishment of FM station in Yauri. So I want to assure you that I will append my signature on that file when it reaches my table, so that the Yauri Emirate will also feel a sense of belonging. Thank you, Your Highness. May Almighty God bless all of us. Thank you.
Kaura TV Show and Entertainment.